Assalamu alaikum. Yace Allah gafarta malam, a shekarun baya na kasance mai bin aƙidar Shi'a ni da mahaifina, amma daga baya sakamakon zuwa wajen karatunka Allah ya ganar da ni gaskiya. To matsalar ita ce mahaifina baya son yan izala ko kaɗan a rayuwarsa. Sannan idan har ya gano halin da nake ciki, to babu shakka zan fuskanci matsala. Don Allah malam a taimaka min da shawara. Yace kuma don Allah malam ina son ka yafe min, domin na kasance Allah sarki mai zagin ka da kafirta ka a baya, ce a sakamakon rashin fahimta. Allah ya sa malam yayi min afuwa, amin. To na ma afuwa na yafe ma, ba ma kai ba, in ma akwai wanda ya irin wani zafe masa. Abu na biyu, abinda nake baka shawara, yadda Allah ya ganar da kai ka ci gaba da yi mahaifinka addu'a Allah ya ganar da shi, kuma ka ci gaba da kyautata yi masa da'a a matsayinsa na mahaifi. Duk halin da yake yana da wannan haƙƙin a kanka, ka ci gaba da mutunta shi da jawo shi a jika da kyautata masa, kuma ka yi kaffa kaffa. Duk wurin da kake jin zai ganka masallacin Ahlus sunna, to kar ka je wannan wurin. Tunda alhamdulillah masallacin Ahlus sunna rababa a unguwanni da dama, wala Allah akwai unguwannin da ka fi sa ran zai je can, to kar ka je kai sallah masallacin Ahlus sunna inda zai ganka, ka je wani wurin inda kake sa ran ba zai ganka ba. Kuma kullum ka ci gaba da yin addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya fahimce ka, Allah kada ya kawo wata farraka tsakaninku. Za ka iya gaskata ni cewa da baka mafarki cewa za ka saki aƙidan shi aka kama ta sunna, amma yau gashi Allah ya maka gamdakatar, ka watsar da waccan ka kama wannan. To yadda kake jin kanka da haka kake jin kansa a yanzu, yana jin cewa bata ne wannan abin, duk abin da ba shi ba wani abin ainihin ba daidai ba ne ba. To gaskiyar lamari na sha faɗa, wallahi babu aƙida mai muni a rayuwa kama aƙidar Shi'a. Amma abin da ke na sha faɗa, matasanmu da yawa wallahi wallahi suna Shi'a ba san hatsarinta ba. Domin daga cikin matsalolin Shi'a ba a bayyana wa duk wani wanda bai kai wani mataki ba irin abubuwan da yake ciki. Kamar yadda na faɗa ma wasu matasa na da shekaran jiya ko abin da ya kama da haka, yanzu a wajen yan Shi'a ƙur'anin da muke karanta wallahi ba shine ƙur'anin da manzon Allah ya bari a duniya ba. A gunsu ƙur'anin da manzon Allah ya bari a duniya aya 17,000 ce, mu kuma yanzu 6,200 da yan kai. Ina sauran wa'yancan kusan kashi biyu ayoyi ne wanda Allah ya wuwashi Abubakar da Umar da Usman da suka samu halifanci sai suka ɓoye wannan ayoyin. Rabin su na faɗan falalan Ali da cewa shine halifa da suka ɓoye wannan. Kaga in ka duba wannan akwai ƙaryata Allah kai tsaye. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu tsare shi. Yau sai wani mutum ya ce Qur'anin Allah bai tsare shi ba, duk ma an zabtare shi gaba ɗaya. To inda zaka tambaye shi ina na gasken, yana wajen Mahadi al-Muntazar, mahadin su wanda ya gaiba ta farko hijirar shekara 255, to sai ya dan fito aka gan shi shekara 4, sai ya sake boyewa hijira tana shekara 259, to har yanzu ya ɓoye ba zai fito ba sai ƙarshen duniya. To shine in ƙarshen duniya ta yi zai fito da wannan Qur'anin na gaskiya. A lokacin za a dawo da Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, a ɗaure su a jikin bishiyoyin da kwarra ne shar saboda zunubi, nan take bishiyoyin za su bushe. A zo a yi masu haddi saboda cin zali da suka yi na ƙwace halifan ta kare. Wannan fa shine addinin Shi'a. Da daman ku kamar yadda faɗa ina jin darasin shekarun jiya, sun ga abin da yake yawo a cikin wayoyinku da dama yadda ake shiga addinin Shi'a. Har sai da wani bawan Allah ya samu a waya daga cikin yadda zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka karanta wa ashhadu anna ababakarin wa umara wa Usmana wa Ali wa Hafsa wa Usman wa Hafsa wa Aisha fi nar wa abrau ila Allah wa rasulihi minhum.
Ina barranta zuwa ga Allah da manzo, sai ka shaida Abubakar da Umar da Usman da Hafsa da Aisha ƴan wuta ne, kuma kana barranta daga Allah da gare su, sannan musuluncin mutum yayi. Wannan ba wai a littafin wasu ba, ga sunan ra'ayin ayin ana ba mutumin kalmar shahada. To kaga in ba zamewar kafa ba zai wahala mutum ya irin wannan. Kuma wallahi na sani da a ce aqidun Shi'a karan farko za a bayyane wa matasa su, wallahi ina jin a 100 sai ka samu 90 da ɗoriya sun gudu. A bayyane musu yadda ake kin Abubakar da Umar da cewa addinin ma yanzu ba da daidai ba ne ba, an ɓoye wasu abubuwa, an ƙara wasu abubuwa. Kamar yadda na faɗa, na ce yanzu idan ka duba ɗan kowace ɗariƙa, kowane sufi da mai kowace ɗariƙa, za ka samu aƙalla da Ahlus sunna sun yi ittifaki akan abubuwa kamar haka. Duk ɗariƙar da mutum yake, duk sufancin da yake, ya yadda cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk gabaki ɗayan su nagari ne, nagartattu ne. Su da Ahlus sunna ba ja in ja akan wannan. A gun shi a duk sahabban nan na manzon Allah, ku duba hatta hajjin ban kwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban da suka samu suka zo an kiyasta sun fi 120,000. To amma duk gabaki ɗayan su a wajen yan Shi'a sun yi ridda, sai mutanen da ba su wuce kan yatsu ba. Ko wani malami yanzu a Kano kace yayi shekara 25 yana koyarwa, ya yaye ɗalibai 2,000, amma duk sun zama 'yan iska, 'yan daba, saura guda 10. Ina ga zagi na ƙarshe kai ma wannan malamin cewa ya rayu rayuwa ta banza mara amfani. To ballata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce wai duk wannan aikin da yayi duk gabaki ɗaya ya rushe, ashe ma wato yana tare da wanda ma ba su yarda da shi ba, wato kamar abubuwan suna da muni bayan Allah. Sannan duk dan kowace ɗariƙa, kowane sufi ya yi da cewa alƙur'anin da muke karantawa yanzu shine ƙur'ani na gaskiya, ba ƙari ba rage. Duk ɗariƙar da yake yarda da wannan, mu da su ba wani saɓani akan wannan. Duk ɗan ɗariƙa kowace yake, kowane sufi ya yarda cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 11 nan da ya aura su ne matansa a duniya, matansa a lahira, wanda ya bari guda tara ɗin nan haramun ne a aure su, kuma duk matansa ne sahihai. Yan Shi'a ba su yadda da wannan ba. Duk kowane ɗan ɗariƙa, kowane sufi ya yi da cewa Abubakar da Umar da Usman halifofi ne nagartattu na gaskiya, abin da suka yi daidai ne, kuma a bisa tsari na addini suka yi halifantaka. A gun yan Shi'a fashi aka yi, kwacen halifantaka aka yi. Irin wannan zaka zana abubuwa manya-manya guda 10 wanda duk ɗariƙar da mutum yake yarda da wannan baya shakku. To amma ƴan Shi'a duk ba su yarda da wannan ba. Wallahi idan mutum ya san Shi'ar ya ce ma ya yarda Qur'anin nan daidai ne, ƙarya ya faɗa ma. In ya ce ya yarda sahabbai ainihin gaskiya ne, mutanen kirki ne, ƙarya yake yi. Kuma duk kowane sufi, kowane ɗan ɗariƙa ya yarda ƴaƴan manzon Allah guda bakwai ɗin nan, maza uku mata huɗu, ƴaƴan manzon Allah ne. Amma ƴan shi abin da suka yi da Nana Fatima kadai ita ce ƴar manzon Allah. Amma Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, duk baki ɗaya waɗannan ba ƴaƴan manzon Allah ba ne ba, ƴaƴan Khadija ne wanda ta haifa a wani wuri. In ma ya ce ma yadda ƴaƴan manzon Allah ne, to wallahi sai dai ɗayan biyu, ko idan jahilinsu ne bai kanta littafin su ya gani ba, ko kuma a'a ilimin sa bai kai da za a faɗa masa wani ba, ko taqiya ya sani ya ɓoye, tun taqiya daga cikin addinin su ne. To saboda haka dai kamar yadda nake fata don Allah matasan mu, in kana mu'amala da wanda yake da wannan bakar aqida, ka jawo shi a jika, ka mutunta shi, ka nuna masa hatsarin abin da yake kai ta fuskan dalilai da kuma tausasa magana, kuma kai masa addu'a Allah ya shiryar da shi. Saboda wannan bawan Allah muna masa addu'a Allah ya shiryar da mahaifinsa, Allah ya shiryar da shi, Allah ya yaye masa wannan mummunar aqida. Kuma kamar yadda na ce, duk wani abu da zai bayu su samu tafarika ya ƙoƙari ya kauce masa. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kai ma da haka kake, Allah subhanahu wataala ya maka gamdakatar. Kun maganan kin yan izala da sauransu, wannan wallahi akwai mutanen da mun san su a da in muka yi musallama ba su amsawa, kuma kai baka isa sai maka ba, yanzu suna nan 100% akan sunna sai dai su mutu. Wallahi mun san su kyakkyawan sani, shekaru 20 zuwa da 5 in yi hango kamar sai ya kaɗe kamar bai ganka ba, kawai ya kalli wani wuri, ko za ku bangaji kafin juna, wallahi baka sai ma magana ba, ballantana sallama. Amma yanzu 100% sunna ta sosai. To kaga shari'a ce ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa nake sha faɗa, don Allah, don Allah mu dinga kyautata mu'amala ga mutanen da ba su fahimci addini ba. Wani shi kawai yana ganin in wani bai fahimci aqida ba kawai ai uwar watsi.
To in ya fahimci aƙida kana masa wannan mummunar mu'amalar, kai dai ba za ka yi mutunci a wajensa ba. Zai yadda duk wani Ahlus sunna mutumin kirki ne, amma ban da wani, sakamakon ka muna na masa mu'amala. Amma abin da za ka yi masa mutuntawa da girmamawa, amma bid'ar sa baka ciki. Ko ƙofar gidanka za a yi bid'ar sa baka ciki, ba za ka yi musharaka da shi a cikin bid'ar sa babba ko karama. Amma in abin murna ya samu, za ka taya shi murna, na jaje za ka jajanta masa, da zai zo yana buƙatan wani agaji za ka iya masa. Sai ka zama mai da'awa zuwa ga addini ma da halayenka. Da yawa sun shiga addini domin ganin kyawun halayen sahabbai da sauran bayin Allah na ƙwarai. To amma idan ka zama wani karfan kafa, kai ga baki ɗaya duk wanda bai da aƙida bai isa ku sha inuwa ɗaya ba, ko kallo bai isa ba, to kai ba dabara ka ta shirye da kai ba, kuma shi ma ba a ce maka zai karasa a haka ba. Ƙarshe ya gyaru ya mafi alkhairi a wajen Allah. An yi irin wannan ba zai lissafu ba. Allah ya samu dace. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sauran wannan tambayoyi guda biyu sai Allah ya kai mu rana ita insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin.